Gwamnatin Yobe State Government a ta hannun advisor na security da advisor na religious affairs ya fito dama bayani ne akan vandalizing din da ake yi na wutan lantarki. A kan shi ne gwamnatin jihar Yobe ya ɗau mataki. Kuma bayan shi haka, nan gaba gwamnatin Yobe ba zai yarda ba. Kuɗi ne, makudan kuɗi ne gwamnatin Yobe yake fitarwa ana gyarawa, ana yin vandalizing. Wannan bai yi ba. Gwamnatin jihar Yobe nan gaba ba zai yarda ba, ba za su yarda ba. To saboda haka sanarwa, mun ji labarai da yawa masu vandalizing din wayan wutan lantarki. Mu dai mun ji labari da yawa, gwamnatin Yobe ya ji labari, kafofin watsa labaru da yawa da bayanan sirri da yawa akan yanke-yanken da suke yi.
Daga yau.
Daga yau.
Go to your point.
Daga yau da gwamnatin Yobe ya ɗau mataki.
Na daga Alkur'ani.
Na daga Alkur'ani.
Ga duk.
Ga duk.
See your paper.
Ga duk masu bata wayan wutan lantarki da masu taimaka musu su bata da masu ba su wanda ba sa magana kuma ba sa hanawa da ma'aikata na wutan lantarki gabaki ɗaya, jama'a waɗanda suke da hannu a wannan ta'asa da vandalizing din, daga yau ko dealer ne shi ma ko za su dealer ne ko wani ne yake sponsoring nasu, daga yau gwamnatin Yobe ya daga Alkur'ani mai tsarki daga yau. Kuma bayan shi haka, gwamnatin Yobe ba za ta yarda ba ana yi mar vandalizing din wutar lantarki. Gashi cikin state capital, cikin Damaturu, transformer da yawa armour cable an cire. To wannan ma an sa Kur'ani. Transformer mu da yawa yanzu nan gwamnatin jihar Yobe shi yake shan wahala, amma ana lalatawa. Daga yau shi ma wanda suke wannan bannan su je su sayar, da mai sayarwa da mai kaiwa, duk da Kur'ani ya dube su daga yau. Duk wanda yake da a cikin wannan abun. Salamu alaikum. Allah ya biya mana bukatunmu.
Borehole namu mai ba ruwa ga al'umma ya tsaya cik. Dukkan wanda yake amfani da wutan lantarki sai dai ya gan shi a janareto. Wannan ya damu mai girma gwamnan jihar Yobe, Excellency Honorable Mai Mala Buni. Lalle ilalla ofishin mai bada shawara kan tsaro da kuma ofishina mai bada shawara kan harkokin addini, lalle mu haɗu da ƙananan hukumomi na Damaturu Local Government da kuma Gujba Local Government da Gulani Local Government, tunda wannan part ɗin wannan area ne wannan abu yake faruwa. Wannan kashi na biyu ne. Saboda haka me ya kamata mu yi? Mu daga Alkur'ani mai girma, kamar yadda yanzu mai kinindimi na mai martaba Sarkin Damaturu ya nuna muku Alkur'ani kuma ya yi jawabi. To wannan jawabin shine sako daga gwamnatin jihar Yobe. Da kuma kun ga irin asaran da gwamnatin tarayya take yi na wajen rectifying na wannan wuta, tare da kuma haɗin gwiwan gwamnatinmu na jihar Yobe. Miliyoyin da aka kashe Allah ya sani, amma shi mai girma gwamna ba damuwansa ya kashe wannan kuɗi ba ne. Yanda al'umman jihar Yobe suka shiga halin kakani kayi tun daga watan Ramadana har yau, gashi nan mun shiga watan Hajji babu wuta. Wannan yana nuna cewa an daga Alkur'ani mai girma. A jawabin da mai kinindimi na mai martaba Sarkin Damaturu, Alhaji Liman Alhaji Mali Damaturu ya daga, muna cewa wannan Alkur'ani Allah ya ga girmansa da darajansa, ya bi kadunmu akan wannan aiki. Ga nan gaba duk wanda zai yi wannan aiki, Allah muna roƙonka don girman Alkur'ani, Alkur'ani ya bi mana kadu. Ma'aikatan nan kowanne iri ne, mu ba mu san su ba. Abubuwan da yake faruwa a social media ba za mu yi capitalizing da shi ba, amma Allah ya san abin sarari da abin ɓoye. Nan gaba duk wanda ya tampering ɗin wannan wuta, ko kuma masu tampering ɗin kayayyakin wuta daga cikin garin Damaturu don al'umma su shiga halin kakanikayi, to Alkur'ani mai girma ya bi mana kadu. Wannan shine makasudi na zuwanmu da dukkan sojojinmu da vigilante group namu da sauran jami'an tsaro da kuma shi babban mai baiwa gwamna shawara kan harkokin tsaro da ni kuma mai bada shawara akan harkokin addini. Wannan shine ya kawo mu wannan Kasaisa, wanda gashi nan kuna gani wayan nan, kowa ya gani sabon siminti za a gan shi, na gabansa ma sabo ne, su ne wanda aka yi vandalizing nasu. To muna roƙon Ubangiji Allah don girman Alkur'ani, don darajar Alkur'ani, Allah ya bi mana kadu, Allah ya mana kariya da wannan al'amari.
The 330 kV line that supplies electricity to Damaturu, Yobe State capital, and also Borno State. Now, in December, on 21st of December 2023, a day to the commencement of the National Quranic Recitation Competition, some criminal elements vandalized two of the towers and the state was thrown into darkness. Now, some few months ago, 2 to 3 months, they have done it again, and they have put Damaturu town and Borno State in total darkness. Now, the state government decided to go spiritual so that God will expose those people that are responsible. So that God will expose those people that are responsible, since we don't know them, but God knows everybody who is